Ana ta posta hoton shi ana cewa kishin arewa, ba kishi ba ne wallahi. In kishi ne, an yi wasu abubuwan da ya kamata ya fito ya nuna kishin shi.
Inda na sani tare har da ke wanda ke wallahi duk wanda ya gama kaya da ki, na rantsa da girman Allah ko waye yayi asara. Kika ce ba wani ko.
To fa, Aminu J Town ya yi kace-kace da Abdul Ningi. Rikici ya ɓarke Hassan Makeup da Sadiya Haruna a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi shi mai a halin yanzu, Aminu J Town ya yi kace-kace da Sanata Abdul Ningi sakamakon wani rikici da ya ɓarke a taron majalisu a Abuja a satin da ya gabata, inda Abdul Ningi ya bankaɗo asirin 'yan majalisun Najeriya da sanatoci baki ɗaya. Wannan abu dai da ya faru, jama'a da dama sun yi ta tsaye a kansa sakamakon abun nan bayi da kyau kwata-kwata na cinye kuɗi da kuma kasafin kuɗin Najeriya da aka ce sanatoci sun handame har kimanin naira tiriliyan 3.7. Wannan dalili ne saka Abdul Ningi ya bankaɗo wannan asiri. To sai dai kuma kwatsam yau muka tashi da labarin cewa Aminu J Town kuma ya faifan bidiyo, inda za mu kawo muku faifan bidiyon a yanzu, inda ya ce baya goyon bayan Abdul Ningi kan wannan bankaɗa da yi. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A matsayina na ɗan arewa, cikakken ɗan Najeriya, ban ɗauki maganar da Abdul Ningi ya yi na cewa an ɗibi tiriliyan 3 an kai su kudu a matsayin kishin arewa ba. Dalilai na anan shine akwai manyan abubuwa da suka faru a arewacin Najeriya wanda mun kai kukanmu, mun yi protest, mun fito mun yi maganganu na cewa manyanmu da suke da ruwa da tsaki su fito su yi magana akan ishin wannan abubuwan ko za a samu maslaha. Ba mu ji muryan Abdul Ningi ba. Zan mayan arewa tambaya guda uku: da ran yan uwanku da aka kashe a wajen maulidi da kuma wannan tiriliyan 3n da aka ɗauka aka karɓi da su kudu, wanne ya fi muku muhimmanci? Na san kalmar za ta ce ran yan uwanmu. To lokacin da aka ce ga abin da ya faru, a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya bugi tebur a house ya ce an kashe yan uwanmu a wajen maulidi, ana so a yi bincike waye sojan, waye kaza kaza kaza, ya nuna zafin kai. A lokacin da aka yi kidnapping yan uwanmu a hanyar Abuja ta Kaduna, a lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya yi ihu. A lokacin da aka buge jirgin ƙasa, aka kwashi mutane, aka yi bidiyo ana dukansa a jeji, lokacin muka so Abdul Ningi ya fito ya nuna zafin kanshi a matsayin shi na musulmi dan arewa kuma mai kishin arewa. A lokacin da aka ce za a ɗauki wani ɓangare na CBN za a mai da ita Lagos, a lokacin muka so Abdul Ningi ya bugi tebur matsayin shi na jagora a cikin house ya ce bai yadda ba. Amma Abdul Ningi yanzu ya fito ya ce bai yadda ba za a kwashi wasu tiriliyan 3 a kai kudu. Dalilin shine ba su da percentage su yan arewa, wannan kuɗin kudu zai tafi. Inda wannan kuɗin tsakanin su ne za a raba shi, ba za ku ji ba. A cikin house magana ya taso, an ce an ga miliyan 500 an tura. Me yasa lokacin da aka tura bai tare jijiyan wuya ya ce wannan kuɗin kuɗin talakawan arewa ba ne ko na Najeriya, a mayar a musu aikin da ya kamata? A'a, yanzu wannan kuɗin an ware shi za a kai shi kudu, su yan arewa ba sa ciki, so bari su ɓata garin na kowa ma ya ɓaci. Amma mu mutanen arewa da ke muna da tunani wani iri, sai muka ɗauki hakan a matsayin kishi. Duk da yayi, alhamdulillahi, ya fi wasu, amma ni ban ɗauki hakan kishi ba, dan da ka san shi a ciki ba za a ji ba. Saboda akwai manyan abubuwan da suka faru a arewa wanda muka dinga ihu muna kuka, wanda muka so yayi maganan bai yi ba. So ni ban ɗauki haka a matsayin kishin arewa ba. Jama'an arewa, ina so ku gane, mun yi protest kala-kala akan aji kukanmu, ba mu taɓa ganin wani sanata ya tashi a house ya ce 'yan arewa suna cikin wani hali ba. Wannan tiriliyan 3n ko an kawo su arewa ba zai amfane ka ba, ba zai amfane ni ba, ba zai amfane ki ba. Duk wanda yanzu yake kallo na a TikTok ɗin nan, na tabbata talaka ne dan uwana. Tiriliyan 3 ba amfanin da zai maka matsayinka na dan arewa in ma a nan aka kawo. Su zai taimaka da 'ya'yansu da iyalansu, dama akan su suke rabawa. 'Yan arewa, ina so ku dinga gane wasu abubuwa. Ana amfani da mu, ana cutar da mu da sigar addini. Ko Muslim Muslim ticket ɗin nan a addinance aka kawo ta, sai aka ce to bari a ma dan arewa yo. Idan aka ce Muslim Muslim ticket, dama mu masoya addinin mu ne, za mu bi. Sannan kuma mun yi an mana an wani lullaɓe mu aka yi lokacin da ake kamfen, kowa ya sani. Ko gun kamfen aka je zaka ga ana riƙe Tinubu ne, bai da ƙarfin da zai iya tsayawa da kafarsa. Duk inda aka je za a ja haura kan step da zai kamfen, sai an riko Tinubu. Yan arewa suka dinga ai ku zaɓe shi, kuna zaɓen shi zai mutu, ba zai shekara akan kujera ba, Kashim ne zai karɓi Najeriya. Kun ga ba, billahi lazi, Tinubu na cin mulki yanzu. In Kashim ya kai Tinubu lafiya, shege nake gallant in ka ga yadda Tinubu yake tafiya. To ina so mu a kullum muna ƙoƙarin fitowa mu dinga wayar wa ƴan uwan mu kai. Don wannan maganar da na yi, ina da yaƙinin akwai wa'anda yanzu za su ankara da abin da na faɗa. Ana ta posta hoton shi ana cewa kishin arewa, ba kishi ba ne wallahi.
In kishi ne, an yi wasu abubuwan da ya kamata ya fito ya nuna kishin shi, matsayin shi na ɗan arewa kuma jagoran talakawa, amma bai yi ba sai akan kuɗi, saboda bai da kaso. Inda wannan kuɗin an ce za a kasa hadda yan arewa, billahi lazi idan kun ji an yi, Allah ya tsine mun albarka. So mu ba wawaye ba ne, ba wanda zai zo ya shigo cikin wata riga ya mana wani dibi-dibi wai ba mu gane ba. Allah ba mu shugabanni masu kishi. Allah ya sa wannan kishin da ya nuna dan Allah ya nuna, kuma daga cikin kishin arewa yake. Allah ya sa kuma wasu sanatocin su yi koyi da abin da ya yi. Idan an cuci arewa, su fito su nuna an cuci arewa. Muna goyon bayansa kuma mun ji daɗin abin da ya tunda wasu ba su yi ba. Ba za mu ce bai yi ba, ya yi. Allah kuma ya saka mai da alkhairi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da Sadiya Haruna a TikTok. 'Yan Balaja'u sun saka Hassan Makeup da Sadiya Haruna gaba, inda suke shan alwashi, suka ƙudiri aniyar cewa lalle sai sun haɗa su faɗa, wato sun tada rikici a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Shi dai Hassan Makeup ya kasance mutum ne wanda baya iya shiru in ya ga abu, ita kuma Sadiya Haruna yin abu take yi, abun da za a yi magana. Wanda wannan ne ya saka 'yan Balaja'u suka yi ruwa rana, suka yi ruwa suka yi tsaki, inda suka fara haɗa waɗannan jaruman TikTok ɗin guda biyu. Inda Hassan Makeup ya yi mata faifan bidiyo inda yake nuna ɓacin ransa, sannan kuma ya ce zai mata tsinin tsinin in bata yi masa wani abu ba, wanda hakan ya jawo rikicin. To masu sauraro, kafin mu kawo muku bidiyon, ku daure ku danna mana subscribe. Ga bidiyon nan sai ku gane wa idon ku, ku huta, ku kalla.
Baiwa Allah ƙawata Sadiya ta ce ai yanzu na daina faɗa da kowa, idan ma ka zage ni sai dai in ce sorry. Mu yi ka ba mu rinka bari Hassan nawa ƙawata rabin rai. Eh, wallahi haka nan ne faɗa mi amfani shi. Allah na tuba, astaghfirullah, faɗa mi amfani shi. Sadiya ƙawata Sadiya Haruna. Ni dai ina jiran ku sai kun zo zandaran Allah da bayan sallah. Dan Allah da Annabi ina gayyata ku da ke da bestie. Dan Allah Sadiya ki zo ki mata yin mai. Mata yin mai dan Allah Sadiya ne zan miki talla kayan ki. Wallahi ba wanda zai hana. Tas. Sadiya a sake ku a gidana. Wallahi a Yamai kwara. Tas. Na san dai bestie ya hana ki, bestie bai hana ki ba. Tare bestie za ku zo ku. Dan ba ji daɗin bidiyon mu da ni da ke da bestie. Tunda ba igiya kowa ba gare ki akai.
Kawata Hassan Makeup, kina ji na? In kika bar ni sai na
Ke da Allah da ka da Allah kawai a ina ni mace ce zaki ce mace ko kuma tsele ki gani a saman goshi na zaki ce mace. Inda na sani tare har da ke wanda ke wallahi duk wanda ya gama kaya da ki na rantsa da girman Allah ko waye yayi asara. Kika ce ban wani ko da ba ɗinkin ne ban yi ba, shi yasa da na zo garin ya mai ban sa ba kaya kuma ban da kayan da zan sa ne, amma ai kin san ko ni wane ne. Kin san ko ni wane kuma hallo kin ce ma Shagari. Hallo kin ce ma Shagari. Me kika ce ma Shagari? Shagari ma kin ga mishi wata magana, kin ce mishi wai wannan kayan da na saya na gurin ki nushin 50,000 na 40,000 wanda na sai ma na mutane wanda suka ce sun ji daɗi suka ƙara siya a gurin ki. Wai kin ce ban baki ba ɗayan kuɗin. Tsakanin ki da Allah ta dole ban ɗauki kuɗi na baki. Gaskiya irin wani abun ban na san shi. Hallo kuma yanzu hallo an kira ni an gaya ma an ce kin watin huɗu ta magana Sadiya. Gaskiya ni tsakanin ke tsaki jin ga Sadiya Haruna. No mutum in ya ce mutunci ba mutunci. Kuma in ya ce ba mutunci hallo ba mutunci. Ke Sadiya Haruna dan mai cin tsinin mai cin tsinin dan mai cin tsinin fallon kwanan waina ga tsinin mai cin tsinin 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 tsinin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutanen TikTok. Tashi tashi hankali ya same mu. An yi firatan kwan cikin account ɗina, account cikin ƙawata Sadiya Haruna. Dan Allah dan annabi mutane ku yi following kinta a wannan. Ku yi following kinta a wannan. In za ku bar mutane sun buɗe account da sunan Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, to wannan kuma ta sa Sayyada Sadiya Haro ba Haru, Sayyada Sadiya Haruna ta sa. Gashi nan zan yi tagin shi a nan gurin. Dan Allah mutane ku yi tagi, ku yi following kin aminiya ta Sadiya Haruna dan Allah dan annabi. Dole kun san sai da ku ake sha. Sadiya Haruna tana yau kun sani sai kowa. To dan Allah a yi following kin account kin Sayyada Sadiya Haruna ƙawata. Sadiya, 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 zo ki ji, zo ki ji, ga wani ya ce wai kwana biyu baka wa ƙawarka Sayyada Sadiya Haruna bidiyo, ko har kun ɓata ne? Kina shi ka Allah ka rana kuma akwai ranar da ma Allah ɓata Allah toya ta. Sadiya Haruna ai ba haɗa ba gare ta. Mutane gare suke Sadiya Haruna duk wanda ya zauna da ke sai sun faɗa da ke. Kwana biyu aiki yayi mini yawa kuma ga ibada. Shi yasa kuke gani na shiru kwana biyu kushi na shiru ba magana nake ban cika yin magana ba. Abinda Sadiya Haruna mai zai gama mu haɗa. Ni da Sadiya mai zai gama mu haɗa. Akwai bestie biyar raba mu da Sadiya Haruna ba. Shi dai na kusa da ita a yanzu.
To, da Sadiya har yanzu muna tare. Muna tare ƙawata, huto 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 ki shi abin da wani ya ce wai. Ko mun bata ka Allah ka rana inda ran rama da za su zo ma har Nijar za su zo guri na fa, da ita da bestie za su zo. Na san dai bestie ai ya bar ciko. Dole ne ku zo guri na Sadiya, ni zan sai da miki magungunan ki.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa Aminu J Town ya yi kace-kace da Sanata Abdul Ningi kan wannan bankaɗa da ya yi na cinye kuɗi kimanin naira tiriliyan 3.7 da ya yi zargin sanatoci sun cinye. Kana kuma kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Hassan Makeup da kuma Sadiya Haruna a TikTok, inda abin yanzu yake nema ya fi ƙarfin mutane. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.